ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala wanda ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Talata, 22 ga watan Sha'ban, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1447, ta kama rana ta 10 kenan ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wannan kuma shine darasin mu na biyar ko? Muna magana akan idalatin sujudi al-akhira ko? Ina ga kan shi ne muka tsaya ko? Wato na daga cikin kuskure na 11, na 21 da ake yi a wajen sallan tarawihi, a iqalatu sujudi akhir, tsawaita sujudan ƙarshe. Ma'ana ita sujudan ƙarshe sai kaga an batta an daɗe ana ta addu'a kafin a ɗago. To wannan shi ma kuskure ne. Tara kasiran mimman min a'immatil masajid, zaka ga da yawa daga cikin limaman masallatai, yutiluna sajdatul akhira, suna tsawaita sujjadan ƙarshe, min as-salati, na sallah, liddu'a fiha, dan yin addu'o'i a cikin ta, ala waje taksis, a bisa fuska ta keɓancewa. Wa hadha qada'un, wannan ma kuskure ne. An Barra ibn Azib radiyallahu anhu qala: kana ruku'un nabi sallallahu alaihi wasallam wa sujuduhu wa bayna as-sajdatayn, wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i ma khala al-qiyama wal qu'uda qariban min as-sawa. Yake cewa ruku'un manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi wasallam da sujjadansa da zama tsakanin sujjada da sujjada, wa idza rafa ra'sahu min ar-ruku'i, haka nan ya dago kansa daga ruku'u, ma khalal qiyama wal qu'uda, banda tsayuwa da kuma zama, qariban min sawa, duka suna kusan zama daidai da daidai ne. Ma'ana da sujjadunsu gaba ɗaya kusan daɗewan da yake a sujjadan duka ɗaya ne. Haka nan in ya zo ya zauna tsakanin sujjada da sujjada, zaman kusan duka shi ma ɗaya ne. Haka nan wajen tsayuwa da zama shi ma kusan duka ɗaya daidai da daidai ne. قال العلامة الشيخ ابن باز رحمه الله: لا نعلم دليلا يدل على شرعية إطالة السجود الأخير. Ibn Baz yake cewa ba mu san wani dalili wanda yake nuni akan shar'anta tsawaita sujudan ƙarshe ba, ba mu san wannan dalilin ba muka. Lakin na sunnata, sai dai ita sunna, an yi tsila fi ba'd sajadat, ya tsawaita wani ɓangare na sujjadodin, ba ya ware wata guda ɗaya ba, ya ware waɗansu sujjadodi ya tsawaita su. Wala yutilu ala nasi fi sujudi, amma kar ya tsawaita ma mutane wato an yi sujjada. An takuna sujudatuhu mu'tadila, sujjadansa ta kasance madaidaiciya ne, sujjadansa duk irin da zai yi ta kasance madaidaiciya, mutaqariba, kuma da mata kusa da yar uwanta wajen dadewa. An gane ko? Wa haka zan rasulu alaihi salatu wassalam, haka manzon Allah ya kasance yana yi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Kana qiyamuhu, tsayuwar manzon Allah ya kasance, yutilu fil ula, yana tsawaitawa a raka'an farko, wa thaniya, da raka'a ta biyu, wa ya atadilu fi sujud, amma yana daidaitawa wajen sujada. Wala yutawwilu ala nasi qadra al-istida'a, baya tsawaita ma mutane sama da gurgurdan ikon su, baya wahalar da mutane. Manzon Allah yakan yi musu ne gurgurdan me? Gurgurdan ikon su. An gane ku? Saboda haka dole ne liman ya lura da maslahar Mamunsa, dan kada zai tsananta wa mutane. Kar ka ɗauka dan kai lafiya lau kake, ka ɗauka kowa lafiya lau yake. A'a, ba haka ba ne ba. Ciki akwai wanda ƙarfin shi ya ƙare, ciki akwai gajiyayyu, ciki akwai marasa lafiya, ciki akwai ma'abota uzurori. Saboda haka sai ka ya zama madaidaici da ba za a takura wa mutane ba. قال العلامة الشيخ بن عثيمين رحمه الله, ga fatun Sheikh Ibn Usaimin, Allah madaukakin sarki ya masa rama. Al-italatu fi sujud fi sajdati al-akhira, al-italatu fi sajdati al-akhira, tsawaita sujjadan ƙarshe, laysa min as-sunnah. Usaimin ya ce wannan baya daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'anna as-sunnata, domin sunna, an takuna af'alu salati mutaqariba, ayyukan da ake yi a sallah suna kasancewa ne kusan daidai da daidai. An gane ku? Suna kasancewa kusan daidai da daidai. An gane ku? Ar-ruku'u war-rafa'u minhu, in kai ruku'u, daɗe wanda kai a ruku'u haka in ka ɗago daga ruku'u, an gane, daɗe wanda za ka yi kusan daɗe wanda kai a ruku'u ne. Wasujudu wal julusu bayna sajdatayn, haka idan kai sujjada da kuma zama tsakanin sujjada kafin komawa sujjada ta biyu, shi ma kusan daidai da daidai ne. Kama qala zalika al-Barra ibn Azib, kamar yadda Barra dan Azib ya faɗa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda gare shi. Qala, ya ce ramaqtu salata ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kusanci sallah tare da manzon sallama, wa wajadtu qiyamahu, sai na samu tsayuwansa, faraka'atahu, da ruku'unsa, fatidalahu, da daidaituwansa, ba'da ruku'ihi, bayan ruku'unsa, fasajadatuhu, da kuma sujudansa, fajalsatahu bayna silatin, da kuma zaman da yake tsakanin sujjadu guda biyu, fasajdatuhu, da sujjadansa, fajalsatahu ma bayna taslim wal israf, da kuma zaman da yake tsakanin sallama da juyowa ya fuskanci mamu, qariban min sawa, kusan daidai da daidai ne. Aka tsarin sallan annabi yake. An gane? Kuma ya ce muku sallu kamar ra'aytumuni usalli. Hadha huwa al-afdalu, wannan shine abin da fi falala. Walakin hunaka mahallun lid-du'a ghayr sujudi wa huwa tashahhud. Sai dai kana da wani wurin kuma inda nan ma wajen addu'a ne bayan sujada. Bayan sujada akwai wani wurin, shi ma wurin da ake bukatan addu'a ne, wa huwa tashahhudu, shine bayan kammala tahiyya, nan ma ana bukatan addu'a. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama, lamma allama Abdullah bin Abdul Mas'ud litashahhudi, yayin da annabi sallallahu ya koya ma Abdullahi dan Mas'ud tahiyya, kana ya ce masa: summa liyaktar min ad-du'a ma sha'a, sannan ya zaɓi addu'an da yake so sai ya yi a nan wurin bayan kammala tahiyya. Ka zaɓi duk addu'an da ta burge ka, ka zaɓi duk addu'ar da ta dace da yanayinka da bukatunka, sai ka yi ta a wannan lokaci. Far yaj'al ad-du'a qalla aw aksar ba'da tashahhud al-akhir, da sai ya sanya addu'ansa ko kaɗan ne ko mai yawa, ba'da tashahhud al-akhir, bayan ya kammala tahiyyan karke, qabla an yusallima, kafin ya sallama. Wa qala shaykh Abdullah bin Jibril rahimahullah: la adhkuru dalilan, ya ce ni ban ambaci wani dalili ba, yufidu idalata sujud, wanda yake fa'idantar da tsawaita sujada al-akhira na karki. Wa inna ma fil ahadithi taswiya, abin da ya zo a cikin hadisi shine daidaitawa. Kun gane ku? Ba ita sujudar ƙarshe a ce tafi kowanne tsawo ba, a'a, ba wanda dalili akan wannan. Me ya zo a cikin hadisai? Daidaitawa. Sujadanka da zama tsakanin sujada da sujada da sujada ta ƙarshe ya zama duka kusan daidai da daidai ne. Kun gane ku? Sai ka sai a gyara. Za ka ga haka malama haka limamai suke a masallatai da kuma kuskure ne.
Mu da muna cewa ne ganima ne.
Ina rafiyar ne.
Ta dogon.
Wa inna ma fil ahadith taswiya, abin da ke cikin hadisi shine ne hadisi shine daidaitawa, baina arkani salati, tsakanin rukunin sallah, aw kaunuha qaribatun min sawa, ko kuma ta kasance ne ta kusa zama daidai da daidai. Idan duka ba za ka iya daidaita su ba, to idan sun yi kusa da daidai. Kuskure da 22 na fata wannan da yawa za ka samu ana yi. Ina fata don Allah sai a ji tsoron Allah a gyara ko dan in san samu ne zama duk abin da zaka yi kana ƙoƙarin ka kwaikwayi annabi ne tibita. An gane ku? Inda ka gaza, Allah ya san cewa ka gaza ne, amma ka yi iya bakin ƙoƙarin ka wajen kwaikwayo. Kuskure na 22: Khurujun nisa'i ila salati tahajjudi bidun istizani, fitan mata zuwa tahajjud ba tare da izinin mazajensu ba, ba neman izini ba komai. Wallahi wannan kuskure ne. Wallahi da ki je tahajjud ba tare da izinin mijinki ba, wallahi gara ki kwanta ki bacci, wallahi yafi miki alheri. Wallahi da ki je tahajjud ba izinin mijinki, wallahi gara ki kwanciyanki a gida ki bacci, yafi miki kwanciyar hankali. Wallahi ko shakka babu, da ki je tahajjud babu izinin mijinki, gara ki kwanta a gida ki bacci. Saboda idan zaki je tahajjud, ki tabbatar cewa kin nemi izinin mijinki kuma ya amince. Da ita sallar yi ma miji biyayya wajibi ne, ita kuma sallar tahajjud nafila ce. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka bai kamata mutum ya karya aje farilla saboda mustahabbi ba ko kuma sunna. Allah madaukakin sarki ya sa wannan sako ya isa zuwa gare su. Minan nisa'i, daga cikin mataye, man takhruju min baiti zawjiha, akwai wanda take fita daga ɗakin mijinta, au abiha, ko kuma daga gidan babanta, lailan, cikin dare, li salati tahajjudi, domin yin sallar tahajjud, bidun isti'zani zawjiha, ba tare da izinin mijinta ba, au abiha, ko kuma izinin babanta in budurwa ne ko bazawara. Wa ba'dhunna, kai wani ɓangare ma na mata, wa ba'dhunna azwajuhunna musafirun, kai wani ɓangare ma na mata mazajin su ma ba sa nan, suna halin tafiya, ba san ma suna fita ba. Wa ba'dhunna, wani ɓangare kuma na matan, azwajuhunna marba, mazajin su ma suna kwance ba su da lafiya, ita kuma za ta tsallake ta tafi na tahajjud. Yatruknahum fi buyuti, sai su bar mazajen a kwance ba lafiya a cikin gidaje, wa yazhabna ila salati, sai su tafi zuwa sallah. Wa hadha qat'un azim, wannan wallahi kuskure ne babba, lima ya ci saboda abin da zai zo nan gaba. Abu na farko, min huquqi zawji ala zawjatihi, yana daga cikin haƙƙin miji akan matansa, Allah takhruja min baitihi, kada ta fita daga gidansa, illa bi iznihi, sai da izininsa, sai da yaddansa da amincewansa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki cewa qarna fi buyutikunna, ku zauna ku nutsu ku mata a cikin ɗakunan mazajen ku. Wa an Salim an abihi an nabi sallallahu alaihi wasallama, idza sta'azanat imra'atu ahadikum ila al-masjid fala yamna'aha. Hadisi ne Salim daga babansa yake cewa daga Annabi sallama, manzo Allah ya ce idza sta'azanat imra'atu ahadikum, idan matan ɗayanku ta nemi izininsa, ila masjidi, zuwa masallaci, fala yamna'aha, kar ya hana ta. Kun gane ku? Idan ta ce maka zan tafi masallaci wajen tahajjud, kar ka hana ta. Zan tafi masallaci wajen tafsiri, kar ka hana ta. In dai ta ce masallaci za ta, Annabi ce kar ka hana ta. Umar dan Khattab ya kasance daga cikin mutanen da ba sa ƙaunar fitan mata zuwa masallaci, tare da cewa yana daga cikin manyan manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Matarsa za ta zo a ta ce masa, ya ayyuhal mu'minin, ina so ina neman izinin zuwa masallaci, matukan baka hana ba sai haka. Allah taimake ka ranka yadda, ina neman izinin tafi masallaci, matuƙar baka hana ba sai haka. Saboda me? Saboda Annabi ya ce idza ta'azanat imra'atu ahadikum ila al-masjidi fala yamna'aha. Idan matan ɗayanku ta nemi izinin sa zuwa masallaci, kare hana ta. Ita kuma ta san mijinta baya so, gashi Annabi ya ce kare hana, kare hana. Ina fata an gane. Saboda haka zai daure duk da cewa baya so, amma tunda Annabi ya ce kar a hana, biyayya shiga Annabi su zama ta sa ya danne abin da yake so a cikin zuciyarsa.
Kuma da take burodi.
An gane aiko? To kuma haka ake so kowane mummuni ya zama. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Allah ya ce wato bai kasancewa ga al'amarin mumini namiji ko mumina ta mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, in dai Allah da manzo suka yanke hukunci, an yakuna lahum al-khiyara, mutum ya zama yana da zabi ba. Bai kamata kwata kwata samun imani haka ba. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Masu imani kawai idan aka ce musu ku zo zuwa ga hukuncin Allah da manzon Allah, suna cewa ne kawai mun ji mun bi, ba mu da ja. In dai zuwa ga manzon Allah ne, duk abin da suka hukunta wallahi mun ji mun bi mun yadda. Allah ka sa mu cikin masu imani. Wa hadha hadisu, wannan hadisi ya dullu ala anna al-asla lil mar'ati, yana nuni akan cewa lallai asali ga mace, la takhruju min baiti zawjiha, kar ta fita Daga gidan mijinta, au abiha, ko kuma daga ɗakin mahaifinta, ila makanin, zuwa guri, hatta masjida, kai har masallaci, illa idza sta'azanat zawjaha, har sai ta nemi izinin mijinta, au abaha, ko kuma ta nemi izinin babanta in tana gida ne, ba tana gidan aure ba. Na fata kun gane da kyau. Yanzu idan a zuwa masallaci an ce mace sai ta nemi izinin mijinta, ya kuke ganin yadda matan mu suke fita idan za su siyasa? Wallahi mata inda ka san matan jakuna, mata inda ka san matan karnuka, mata inda ka san matan tumakai. Akan 2000 ko dubu ka saki matanka ka je tana gogoriyo da kattin banza a titi. Eh?
Su ma ba masu ina ci ma wani.
Saboda Allah, yanzu wannan abin da kuke, kuna ga anya kuna ga ba za ku zama tuhuma, abin tuhuma a gaban Allah ran tashin kiyama ba? Wani irin iskanci ne wannan? Wani irin sakarci ne wannan? Masallaci fa annabi ya ce sai ta nemi izini. Idan kuma ta nemi izinin, a ce to kai kuma kar ka hana ta. To ina kuma wanda za ta tafi yawon kamfen? Ina za ta tafi yawon kamfen? Wai ina da awon musuluncin ku? Wai ina da awon sunan ku? Wai ku kun ko san wa'annan matan Allah sai ya tambaye ku akan tarbiyyar su? Kun ko san cewa Allah madaukakin sarki sai ya tuhume ku akan wannan yawace wacen birnin da suke yi suna yawan kamfen? Ina tunanin ku yake? Ina hankalin ku yake? Ina musuluncin ku? Nawa 2000, nawa 3000, mai 5000 da za ka zo ka saki sunnar annabinka akan ta? Kana hauka ne? Ka sha giyan wake ne? Eh, akan 2000 ka saki matanka ta yi wuri ta taron wani ƙato? Kai ka ki zuwa amma ka tura matanka. Kai wani irin dan iska ne kai? Me yasa kai baka je ba idan gaskiya ne labarin naka? Ka je mana kai, ita ta zama a gida, tunda kai Allah ya ɗaura ma alhakin neman wata abinci. Amma kun sake su kowa kawai ta abin da ta ga dama. Su ko matayen nan da kuke gani, su ba hankali suke da shi irin da maza ba. Hankalin su ba irin naka ba ne, tunanin su ba irin naka ba ne. Shi yasa Allah ya ɗauki jagorancin ya banka a hannunka. To dan me za ka yi wasa da wannan daman da Allah ya baka a hannunka? Har Allah madaukakin sarki ya faɗa da nassin Qur'ani, yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Wannan qawama da Allah madaukakin sarki ya baka, ai saboda bima wa bima anfaquna min amwalihim. Amma ya za a ce ku saki matayen ku su rinka irin wani yawace wacen kawai? Idan aka ce maka an fara wannan yawon kamfen din, shikenan mata kawai sai nan ihu, sai nan du, sai nan du, su ci a sa kiɗa su tawa. Ko matan musulmi ko kuma da ba a ga muku gaskiya, ba wanda ya iya zuwa ga muku gaskiya sai ku ci mutuncin shi. Haka ba ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi wannan abin da kuke wallahi ba daidai ba ne. Wallahi wannan ɗabi'a ba ɗabi'ar musulmin kirki ba ne. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, ku sauke da Allah ya tsara muku. Wa'annan mata wallahi ku tsare su a gida. In ya zama dole sai ta fita, to ta shigan da ya dace ta fita bisa larura ne yasa ta fita. Amma kada kallon lokacin fa wallahi mazajen ma ba sa gida, saboda kada ka sake ta, ka bata yanci. Ina ku ji tsoron Allah kai ku gyara. Wallahi wannan abin ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. Waye ne gun ɗan takara ne ku taɓa ganin matarsa ta fito tana taron wani? Ku gaya mun duk ƴan takara nan, tun daga ɗan takarar kansila har zuwa ɗan takarar shugaban ƙasa, ina kuka taɓa ganin an fito da matarsa ana yawan kamfe? Ina ku taɓa gani? Daɗin mulkin da ake ji ko kuke ji ko su? Motocin da ake hawa ko kuke hawa ko su? Esin da suke shiga ko kuke hawa? Ina shakku da muke zaune ku a cikin zafin rana. Ba ruwa, ba wuta, ba asibiti, ba magani, ba hanya, ba komai. Amma su suna can, mutum ɗaya mutum 10 na gadin shi. Ko kuma kuna nan ku miliyan, ba ko soja ɗaya da ke gadin ku. Amma kun sake su kawai zai su yi abin da suka dama. A sa kiɗa a koraro matan ku suna rawa. Eh, ba kwa kishi, kun zama da yis. Masallaci ba annabi ce sai an nemi izini. Ka kun san dai masallaci ya fi ɗakin ka ku? Ta ba wurin ba wurin mace ba, ita sai ta nemi izini.
Allah ya sa a gyara.
Amin.
Wa alaikum assalam.
To shi wannan ya shiga cikin mutum da bai kishi misali.
Rashin kishi ne mana, malam.
Kuma shi ne wanda bai kishi.
Ba zai shiga aljanna ba. Addayus la yadkhul janna. Sabai suka tafi me kuma da suka ce alladhi Allah ce alladhi yuqirru su'a fi alihi, shine wanda yana kallon muguwar ɗabi'a ya cusa ta a cikin gidan shi, yana kallon ba zai hana ba, sai bata ta ci gaba a cikin iyalan shi. Wannan da yus kenan, mara kishi.
Kai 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 kai. An abun ya gagara.
Sai ka sake ta ka aure wata, dole ne? Ha, sai ka so ta kaɗai ne mata? Ha, idan ta ƙi yadda a raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita, ta ƙi yadda ta bi Allah ta bi manzon Allah, ka sake ta mana ka aure wata, ko ta kaɗai shi.
In ba kuma harin ma shi aure yana da ina da ke jikin shi.
Kware kuwa.
Eh, shi aure yana da ina da ke jikin shi. Akwai wanda in ka je ka auro, ka san cewa daga gidansu ma ba kai ba, ba za a bar ta yi wannan aikin ba. Amma idan ka je ka yi aure kawai ba ga ya kwashe ka, ko da ka gana ma ka auro ba ka control kai mana. Shi auren ka da tun lokacin da ake gina shi ne ake gina shi akan abin da ke.
Allah ya kyauta.
Kai mana.
Kai ka tafi gona. Yan siyasan nan sai zo su kamar ranar da raba kilin. Jama'a ai sun fita sun tafi gona. Yawancin talakawa sun tafi gona. Sai shi kawai sai ka dawo, sai ka tsinci matanka da kilin kwara ɗaya, ta ce wai an kira ta ne.
In ma ba a ganta a ba ba.
Har ma to misali kai zama ta kaza shi ya kira da ma shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ranar mata je na ganta.
Ta je ne? Kai ba to kai ba da
Allah ya kyauta. A ga wannan ba ko wani kuskure ne wallahi.
Ai mun yi masifa ai.
Yanzu kai
Wani kana ga ba kara.
Kana ga za ga wata na wurin kai? Za ga wata na wurin?
A wannan Har ma shi ko to wannan idan za a gyara shi.
Dukkan su hudun ko ɗaya gani a wurin.
Kaman gaban da muka ɗauka na kusan sati guda da ita.
Har ma idan za a gyara. Amma shi babu shi akwai matsaloli a cikin shi.
Mutum yana ba da kini, yana ba da sabulu, yana ba da komai.
Yawwa.
Ya ci rashin lafiyar yaran da kuɗin makarantar islamiyyar sa yana biya.
Ko baya bayarwa. An sha ba ci don hukunci da ya kamata mu ɗauka.
Shi ne tushen da rigima.
Ai shi tushen rigima.
Allah ya shirya da mu.
Ka ka dakatar da shi na kuwa. Wani in ka dakatar da wani abu sai ka ɗauke nauyi kuma ba. Allah kuwa. Kai kuma zo kai yanzu misali ba ka ba matar ka abinci kana ta sa ma ɗaya ka talle. Ba ka ba matar ka abinci. Ba ka ba abinci.
قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب استئذان المرأة زوجها في الخروج إلى المسجد. وقال الإمام ابن حجر رضي الله عنه في الفتح: ومقتضى الترجمة أن جواز الخروج يحتاج إلى إذن الزوج. إمام البخاري يقول بابي sunan babun kawai babu isti'zanil mar'ati zawjaha fil khuruj ila masjid, babun da zai yi bayani akan neman izinin mace wajen fita zuwa masallaci. Babun kenan fa, sunan babun kenan, babun da zai yi bayanin mace ta nemi izinin mijinta wajen zuwa masallaci. To ya kake ganin wajen karɓo kilo? Ya kake ganin wajen karɓo atamfa? Ya kake ganin wajen zuwa a taro ƙato? Kaga mun babu aula a nemi izinin miji in ya yarda. To amma ku ne kuke samawa mata yanzu haka, zaka kowa ya ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah ya dora mishi. Idan ka sauke nauyin da Allah ya dora ma, da izinin Ubangiji za samu sauƙi. Wa qala al-imam Ibn Hajar, Ibn Hajar ya fara fi fita a cikin Fathul Bari, ya ce muqtada tarjama, abin da wannan tarjama take hukuntawa, anna jawazal khuruji, lallai halaccin fita na ƴa mace, ya hataju ila izni zauji, yana buƙatar izinin miji, yana buƙatar izinin miji. Wa fi sahihi Muslim, a cikin Sahih Muslim shi ma ya kulla babu, sai ya samu babun suna babu khurujin nisa'i ila al-masajidi idza lam yatarattabu alayhi fitna wa annaha la takhruju mutayyiba. Shi ko sunan babun da yake nan, sai sa babun da zai yi bayani akan fitan mata zuwa masallaci idan babu fitina a cikin fitansu. An gane? Idan ne idan babu fitina a cikin fitansu. Kaji ba zuwa masallacin ma sai in ba fitina. An gane ko? Fitina shine cuɗanya da cuɗanya tsakanin maza da mata. An gane ko? Wa annaha la takhruju mutayyiba, kuma katta fita tana mai sa turare. Wannan fa zuwa masallaci ke. Ina ko zuwa wurin kamfen, yawon kamfen kuma.
Allah ya kare mu. Wa qala al-imam Ibn Rajab rahimahullah fi Fath al-Bari an fi al-Fath fi Fath al-Bari anna al-mar'ata, ya ce lallai mace, la takhruju ila al-masjid, ba za ta fita zuwa masallaci ba, bidun izni zawjiha, ba tare da izinin mijinta ba. Fa innahu law lam yakul lahu iznun fi dhalika, da ya kasance mace tana da dama ta fita babu izinin miji ta tafi masallaci, la amaraha an takhruja, da annabi ya umarci ta kawai tafi. In azina aw lam ya'zin, ya yadda ko bai yadda ba. Da nan sai tunda masallaci ne fita ki tafi ki, amma nan sai ta nemi izinin wa? Izinin mijinta. Sannan kuke da wani hadisi na wata mata da za ta mijinta zai tafi anguwa, zai tafi noma, kuma gida ɗaya suke, wannan na sama ne, wannan suna ƙasa. Mu babanta na ƙasa, mahaifinta na ƙasa, kuma mijinta suna sama. Babanta ya kama rashin lafiya, mijinta kuma baya ne, gashi kuma sun yi ta kare fa kar ta fita sai ya dawo. Sai aika ta wurin izinin manzon Allah, ga halin da mahaifinta yake ciki, baya da lafiya, manzon Allah ya bata dama ta shiga da mahaifinta. Manzon Allah ya ce mata ne abuyi zaujeki, ki ma mijinki biyayya. Uban ya zo ya jinyan har ya rasu. Bayan ya cika, ta sake aikawa gurin manzon Allah, to babanta fa ya rasu, tana so a bata dama domin ta halarci jana'iza mahaifinta. Manzon Allah ya ce mata a'a, ati'i zaujak, ki ma mijinki biyayya kawai. Ba ta sauko daga saman nan ba. Ana wannan kacanin ka ba kai, sai ga mijin ya dawo. Mijin kuma yana dawowa, ta tarbe mijinta cikin mutunci, duk da tana cikin damuwa na rashin mahaifinta. Ta tarbe shi har ta gamsar da shi, ta biya mai buƙata. Na fata an gane da kyau. Har ya ɗiburu ta kai mai ruwa ya wanka, sannan da wannan leman jikin sa ne je duba gawan baba, tunda ya yi kwana kwanaki ya dawo da sha'awa, shi kuma baba na shi ta riga ta gari. So da yana zuwa gare ta, yana zuwa gaban wajen gawan nan, sai wannan ruwan da ya wanka da yi sai ya ɗigo a goshi, ya buɗe kan mahaifin haka domin ya gaishe mai addu'a, sai ruwan ya ɗiga akan a goshin mahaifinsa. Annabi sallama ya ce a je a gaya mata, saboda bayan da ta yi mijinta, Allah madaukakin sarki ya gafarta wa mahaifinta. To dama yanzu wannan abin da ta yi ya mata ya amfani ko bai amfani jama'a? To idan wannan laruran kawai ta kai ga haka, ba za a je a gaida mahaifi ba da lafiya sai miji ya yadda, to ya kake ganin kuma maganar yawon kamfen?
Tun matakin mu namu ne da su da ka sani komai lalacewa shi inda ya shahararre yana da tsari.
Wannan haka ne. Duk wani wanda yake ɗan siyasa ne shahararre babba, matan shi ba ta fitowa. Su sun ɓoye matansu, sun fito da matan sa ƙarami. Haka ne mana, sun ɗibo matayen sa karkaru, suna gida sun ɓoye.
Wallahi ba wani wanda ka sani.
Ba mai ganin su.
Ciyaman, mataimakin shi, ma'aji, wa dukkan na nan garin ba. Ba na Kaduna ba, na nan garin. Ko da ke da mukami a cikin ba wani
Ba matan shi. Kuma duk taron da za a yi karɓar matan su ba ta fitowa.
Babu da ke mutuwa da matan su wasu ranar zaɓe kawai sai su kura su. Ko kuma ranar da matan gona da ba 100,000.
Allah ya shirye da mu. A yi haƙuri idan maganganu sun yi zafi, abu akwai baƙin ciki ne. Wa qala aidan wala na'lamu khilafan bayna ulama. Mala ya ce ba mu san wani saɓani ba tsakanin malamai, annal mar'ata la takhruju ila al masjidi, lallai mace ba ta fita zuwa masallaci illa bi izni zawjiha, sai da izinin mijinta. Wa huwa qawlu Ibn al-Mubarak, wannan ita ce maganar Ibn Mubarak wa Shafi'i wa Malik wa Ahmad wa ghairihim, duka wannan ita ce fatawarsu. Lakin min al-mutaqaddimina, sai dai daga cikin magabata, man kana yaktafi fi izni zawji bi ilmihi bi khuruj al-mar'a min ghairi man'i. Sai dai akwai wanda suke da ra'ayin cewa ya wadatar da ita idan mijinta ya san da fitanta ko bai hana ta ba, baya hana ta, ya san tana fita ko baya hana ta. An gane da kyau ai. Misali yanzu ta rasa wanda zai mata cefani, a gane da kyau ai, kuma ka sani Idan ta rasa mai cefane ta fita ce ta yi, ko ba ka hanawa? An gane ku? To ka gani in ta mutu ba ta laifi ba, dan ka sani ko baka ne ba ka faɗa. Kama qala ba'd fuqaha, kamar da wani ɓangare na fuqaha suka faɗa, innal abda yasiru ma'adunan lahu fi tijarati bi ilmi sayyidi bi tasarrufihi fi malihi min ghairi man'i. Suka ce innal abda, lallai shi bawa, yasiru ma'adunan lahu, yana zama an yi masa izini fi tijara, wajen kasuwanci, bi ilmi sayyidi, da sanin shugaban shi, bi tasarrufihi fi malihi. Ka san ya san ya juya dukiyarsa, ya sani yana ɗaukan kayan shi ya sayar wannan mirge mirge ne, ko bai hana shi ba. An gane da kyau? Wannan ya yadda shi shugaban ya dani. Misali, ka san yaronka yana ɗiban kayan ka je ya sayar, ko baka hana ba? Ka yadda ko baka yadda ba kenan?
Ka yadda ne.
Ka yadda kenan. Da baka yadda ba, za ka hana.
Wadata.
Na fata an gane. Idan ka hana ne ya ƙi, to kaga wannan ya saba kenan. An gane da kyau ai. Saboda haka idan kai ma ka hana ta taƙi ta fita, kaga ta saba kenan. Amma ka san tana fita ko baka hana ba, to ne matsalanta a sukutu ridan. Allah ya sa mu dace. Ba min huquqi zawji ala zawjatihi, yana daga cikin haƙƙin miji akan matarsa, an tahfiza nafsahu mal an tahfaza nafsaha malahu. Yana daga cikin haƙƙin miji akan mata ta tsare mishi kanta da dukiyarsa. Ta tsare masa ne kanta, kar ta yadda kowa ya taɓa ta idan ba shi ba. Mun gane kuwa? Kada ta kuskura wani ya taɓa ta inda ba mijinta ba ne ba. Sannan kuma ta tsare mai dukiyarsa, kada ta yadda wani zai bata mai dukiya, kada ta yadda wani ya kusanci dukiyarsa ta hanyar da ya lalata mishi.
Kowane ne.
Kowa shi. Na ba ta gane da kyau, sai dai inda amincewarsa. Fa fi Sunan Ibn Majah an Abi Umama an Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqulu: mastafada al-mu'min ba'da taqwa Allah khayran lahu min zawjatin salihah, in amaraha ata'athu, wa in nazara ilayha sarratu, wa in aqsama alaiha abarratu, wa in ghaba anha nasahathu fi nafsiha wa malihi. Yace hadisi ya tabbata daga Sunan Ibn Majah an Abi Umama an Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala annahu kana yaqulu, manzo Allah ya kasance yana cewa: mastafada almu'minu, mumini baya samun wata fa'ida, mumini baya samun wata fa'ida ba'da taqwallahi, bayan tsoron Allah, khairan lahu, wanda take ita ce mafi alkhairi gare shi, min zawjatin salihatin, saboda Allah bashi mata na gari. Daga tsoron Allah, inda wajen ni'ima ne da Allah yake bawa, to ba wata fa'ida kuma sai Allah baka mata ta gari. In amaraha ata'atuhu, in yi mata umarni ta masa biyayya. Kun gane ko? In ya sa ta ta yi. Kaga ba sai an ce maka in ya hana ta ta bari ba.
Wannan kasa shi zai yi.
Duk wanda ka kaga, saboda ka'ida ne, duk wanda in ka sa shi zai yi, to kuma kana shi ba zai bari. Shi yasa kawai ce in amaraha ata'atu, in yayi mata umarni za ta yi masa da'a. Wa in nazara ilaiha, idan kuma ya kalle ta, sarratu, za ta faranta mai rai. An gane kyau? Yana kalle za ta mai murmushi, ta mai fari. An gane aiko? Eh.
Idan ka je ka ɗauko roka.
Allah ya sa.
Wallahi ka je ka ɗauko roka.
Allah ya shirya da mu. Sauraka siffanta ta biyu kenan. Ta uku, wa in aqsama alaiha abarratu, idan kuma ya rantsuwa a kanta za ta kuɓutar da rantsuwansa. Ka ce wallahi tallahi, yanzu a ce matanka sunanta Aisha, ka ce wallahi tallahi yanzu Aisha tana nan ta yi wanka, ta gaba abinci, ta jira nan jira. Ana zuwa gidan kuma a tarar ta yi wankan, ta gama abincin tsaftar jiranka. Ina ba ta gani. Wa in ghaba anha, idan kuma ya faku gabaninta, ma'ana baya nan ya tafiya, nasahatu fi nafsiha, za ta kare mishi kanta.
Kun gane da kyau? Wa malihi, kuma za ta kare masa dukiyarta, dukiyarsa. Ma'ana ba za ta miƙa kanta ga wani ba, dukiyarsa ko ba ta bari a bata masa ba. Allah ya sa mu dace. Sai kuskure na 23 wanda ake a sallan tarawihi: tarkul qunuti fi wutri salati tarawih, barin kunuti a cikin wutiri na sallan tarawih. Kwata kwata wanda zaka kwata kwata maganar kunuti ba sai an gama tarawihi, maimakon ai kunuti a raka'an ƙarshe ba ai. Wallahi wannan ma kuskure ne, kuma saba ma sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ku? Idan aka gama sallar tarawihi aka zo wutiri, to idan aka zo gaban da ake kunuti, sai a tsaya ai kunuti. Ina fata an gane da kyau. Sannan a cika saraguwar sallah, ko ya tashi kamar kan gaban shi. Babu a'immatul masajid, wani ɓangare na limaman masallatai, yusalluna tarawiha, suna yin sallan tarawihi min awwali ramadana, tun farkon wata Ramadan suke fara tarawihi, ila akirihi, har zuwa ƙarshen Ramadana. Wala yaqnutuna, amma fa ba sa yin kunuti walau lailatan wahida, ko da dare ɗaya ba sa yi, ko da dare ba sa yi. Wa hadha ka qawl, wannan ma kuskure ne, li'annahu min sunnatil witri, domin shi kunutun nan yana daga cikin sunnan witri. Ba ko da shi ake yi ba, ba ko da shi ake yi ba. An gane kin? Amma ya sunna na witri a ce ana dan yin shi dan jefi jefi haka. Qala al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu ma: allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalimati. Ali dan al-Hasan ibn Ali yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ni waɗansu kalmomi, aquluhunna fil wutri, wanda zan rinka karanta su a cikin wutri. Qala Ibn Jawaz fi qunut al-wutri, Ibn Jawaz ya ce ya faɗa a cikin qunut al-wutri cewa: Allahumma hadini fi man hadaita, wa afini fi man afaita, wa tawallani fi man tawallaita, wa barik li fi ma a'taita, wa qini sharra ma qadaita, innaka taqdi wa la yuqda alayka, wa innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita. Wannan ita ce qunutul witri wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya ma Al-Hasan ibn Ali. An gane ku? Ga mananta: Allahumma hadini fi man hadaita, ya Allah ka shiryar da ni a cikin waɗanda kake shiryarwa. Ko ba ka so ne?
Muna so.
Allah ka shiryar da ni a cikin waɗanda kake shiryarwa. Wa afini fi man afaita, Allah ka bani lafiya cikin waɗanda kake ba su lafiya. Wa tawallani, ya Allah ka jibinci lamarina, fi man tawallaita, cikin wanda kake jibintar lamarinsu. Wa barik li fi ma a'taita, Allah ka sanya albarka cikin abin da ka bani na 'ya'ya. Allah ka sanya min albarka cikin abin da ka bani na dukiya. Allah, matan da ka bani, Allah duk abin da kai ne ka bani, Allah ka sa mishi albarka. Wa qini sharra ma qadaita, Allah ka kare ni daga sharrin abin da ka hukunta. Allah ka kare ni daga sharrin abin da ka hukunta. Innaka taqdi, lalle kai kana yin hukunci, wala yuqda alayka, amma kai ba yi hukunci gare ka. Wa innahu la yazillu man walaita, lalle duk wanda ka jibinci lamarinsa to shi baya tabewa, wannan baya kaskanta. Allah duk wanda ka jagoranci lamarinsa baya kaskanta. Wala ya'izu man adaita, Allah duk wanda ya fito na fito da kai kuma baya gagara, ba zai gagara, bai gagara. Tabarakta rabbana, albarkokinka ya Ubangiji sun yawaita. Wa ta'alaita, ya Allah kuma ka ɗauka ka ƙarfin kowa. An gane ko? Wannan shine qunutul wutri. A fara'a Abdullah bin Mas'ud al-qunut fil wutri fi sunnati kulliha. To shi ko Abdullah dan Mas'ud yana ganin yin qunuti a wutri sunna ne, duk wutrin da zaka yi sai kai kunuti. Wannan fatan, wannan ra'ayin Abdullah dan Mas'ud kenan. An gane ko? Ko sahabi manzon Allah sallama ne jalil, amma yana da ra'ayin cewa ai qunutul wutr ma sunna ne a kowace wutri zaka yi. To ya kuma wanda ba sa yi gaba ɗaya ba su kuskure ba kenan? Sai kuskure na 24: taraku sigatul qunutil warida anin nabi sallallahu alaihi wasallama, barin sigan qunutin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka ƙyale wannan qunutin da ya zo daga manzon Allah, ka je ka kirkiro naka, shi ma kuskure ne. Mun gane ko? Ka yi irin na annabi ne tun da taya, saboda a cikin wannan kana roƙon duniya ne da me?
Da lahira. Sannan kuma kana kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Min a'immati tarawihi, daga cikin limaman da suke tarawihi, man yaqnutu fi witrihi, akwai wanda yana yin kunuti a cikin wutirinsa, wa yatimmu qunutahu, sai ya cika kunutinsa, wala tasma'u minhu shay'an min adiyatil qunut alwarida an nabi sallallahu alaihi wasallama. Amma ba za ka taba jin ya ambaci wani kunuti, wani lafazi da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Ya gama kunutun tas, amma bai karanto ko ƙwaya ɗaya daga cikin wanda manzon Allah ya koyar ba. Aw anis sahabatul kiram radiyallahu anhu, ko kuma wani lafazi da wani sahabbi ya koyar cikin sahabbai masu daraja. Wa hadha khata'un, wannan ma kuskure ne. La'anna khayra hadi Muhammad, la'anna khayra al-hadi, domin mafi alkhairin shari'a, hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ita ce shari'ar manzon Allah. Mafi alkhairin shari'a ita ce shari'ar manzon Allah. Mafi alkhairin shari'a ita ce shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, wa khairul hadi hadi Muhammadin, mafi alkhairin shari'a shari'an Annabi Muhammadu, wa sharrul umuri, mafi sharrin al'amura, muhdathatuha, wanda aka kirkiro aka sa a cikin addini, wa kullu bid'atin dalala, kuma dukkan bid'a bata ce. Fal afdalu, abin da fi falala, wal aqrabu, kuma yafi kusa, an yaqnuta al insanu, mutum yayi kunuti, bima jaa fil athar, da abin da ya zo daga ainihin da abin da ya zo a cikin hadisi, anhu sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw an sahabatul kiram, ko kuma abin da ya zo daga sahabbai masu girma. Kallahumma hadina fi man hadaita, wa Allahumma inna nas'aluka wa nastaghfiruka wa la nakfuruka wa nu'minu bika wa nahwi zalik. An gane ku? Raful mamumina aswatahum bit-ta'mini inda al-qunuti. Raful mamumin, daga sautin mamu, daga aswatahum bit-ta'min inda al-qunut, shi ma kuskure ne. Ana addu'a wasu cewa amin, amin, amin. An gane da kyau, shi ma kuskure ne. Na? A bayyane ake yi mana?
Qunutul wutri amri qunutul nawazil.
A kunutul wutri. Eh. A bayyane ake yi. Da ƙarfi. Ha? Shi ne addu'an wai?
Shi cewa amin.
Na? O ya sha mana na wazi kenan. An gane ko? Duk lokacin da ake kunuti ba a ɗaga sauti da ta'amin ɗin. Inda ya kowa ya san sallah ake. Ko ba gaba? Yanzu wani dalili ne sa aka shigo da shi don cin mota buƙata.
Ana iya yi kenan ma
ba a ɗaga sauti ba. Ba a ɗaga sauti ba, ɗaga sauti ne ba za a yi ba.
Daga sauti na
Sallah ba.
Fatiha. Masallaci yaro.
Ba haka ba. Kana ba'dul musallina yarfa'una aswatahum bit-ta'min inda al-qunuti. Wani ɓangare na masu sallah suna ɗaga sautin su da cewa amin inda al-qunuti, yayin qunuti. Wa hadha khata'un azim. Wannan ma kuskure ne babba, lima thabata fi sahihi, saboda abin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari, an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala kunna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kullama ashrafna ala wadi, duk lokacin da muka hau wani tudu, hallalna, sai mu hailala, la ilaha illallah, wa sabbahana, mu tasbihi, subhanallah, wa irtafa'at aswatuna, sautin mu su ɗaukaka su sama. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum, ku sassauta wa kawunanku, innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Wanda fa kuke roƙon nan ba fa kurma ba ne, ba kuma baya nan ba ne. Ko ba ku ji ba? Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Wanda kuke roƙon nan ba kurma ba ne, ba kuma baya nan ba ne. Fa innakum la tad'una asamma, ba fa kurma kuke kira ba. Me ne daga sauti? Wala ghaiba, ba kuma wanda baya nan ba ne, ballantana ku ce kilin in ƙarin yaji sautin can zai jiyo. Innahu ma'akum, lalle shi wanda kuke roƙa yana tare da ku. Yana daga sauti, yana tare da ku. Sami'un, Kuma shi mai ji ne, qaribun, kuma kusa yake da kushi. Wa qala Aisha, Aisha tace: alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat. Godiya ta tabbata ga Allah wanda jinsa ya yalwaci sautuka. Wanda jinsa ya ne ya yalwaci sautuka. Ya ke take nufi da nan kalmar? Godiya ta tabbata ga Allah wanda jinsa ya yalwaci sautuka. Yawa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake jin komai kai ko wanda yake jin kowane irin sauti, sautin mutum ne, sautin dabba ne, ko sautin me, shi yana ji komai, komai yana ji. Aha, qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce: wa dhkur rabbaka fi nafsika. Kaga ka fa ambaci Ubangijinka a cikin zuciyarka, tadarruan, kana mai kaskantar da kai, wa khifatan, kuma kana mai boyewa. Idan baka gane shi, wa dunar jahri min alqawli, ba tare da kana bayyana zancen ba, burgudi wal asal, kuma ka rinka wannan ambaton Allah safiya da yammaci. Wala takun min al-ghafilin, kar ka kasance daga cikin gafalallu. Qala Ibn Jurayj: min al-i'tida'i, ya ce daga cikin ƙetare iyaka, raf'u sauti wan nida'i bid-du'a, daga sauti da kuma daga wato kira lokacin addu'a, daga murya lokacin kira, wasiya da kuma yin ƙara. An gane da kyau ai, lokacin addu'a kana kuma ƙara, kana ƙara wani gurnani. To wa kake so ka gama? An gane da kyau. Saboda haka wanda kake roƙa ai shi na kusa da yana ji. Allah ya sa mu dace. Insha Allah ta'ala lokaci yayi, sai mu tashi kuskure na nawa? 26 in Allah kai mu gobe. Allahumma salli ala. Okay, gaskiya ne. Yan uwa wani sun kawo shawara jiya, kasancewan jiya akwai ɗan uwa da muke tare da shi.